نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. وبعد، فيا إخوة الإيمان، إخواني في الله وإخواني في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya tare da jinjinawa sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda rayuwarmu take gudana a ƙarƙashinsa bisa ga izininsa, tare da ganin damarsa da kuma cikar ni'imarsa a gare mu. Ya ƙaddari rayuwarmu ta sake maimaituwa kawowa daidai wannan lokaci na yammacin ranar Asabar, wanda yi daidai da 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina, daidai da 24 ga wata na huɗu, shekara ta 2021. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dace da gamdakatar a cikin ci gaban tafsirinmu a inda muka kwana jiya a wannan sura mai suna Suratul Fussilat. Mun kwana akan aya mai namba ta 32. A yau za mu tashi akan aya mai raƙami na 33, faɗin Allah ta'ala: wa man ahsanu qawla.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
نعم.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
نعم. قال الله سبحانه وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. Wa ya kai kyan zance daga mutumin da ya kira mutane zuwa ga Allah a duk duniya?
Babu wani speech, ba wani bayani, ba wani magana wacce za ka yi wacce ta kai daraja da matsayi da ɗaukaka da nagarta a gurin Allah irin ka kira mutane zuwa ga addinin Musulunci. Allah ne ce wa ya kai kyan zancen mutumin da da'a ilallahi, ya kira bayan Allah zuwa ga addinin Allah, zuwa ga ɗaukaka Musulunci, zuwa ga tafarkin Allah. An gane ko? Waɗansu malamai suka ce ita asalin wannan aya dama makiya ce, surar mu gaba ɗaya mun faɗa makiya ce. To sai su masu malamai suka ce masu kiran sallah ma sun shigo ciki. Shine wasu malaman tafsiri suka gaya musu cewa ana nufin, suka ce ana nufin mai kiran sallah, duk wani ladani ya shigo cikin wannan. Sai suka ce to surar ayan za ta iya ɗauka, amma asali abin da ayan take magana, tana magana ne akan waɗanda suke kiran mutane zuwa ga addini. Sai suka ce ai shi wanda ke kira, wanda ya kira sallah, in mutum ya kira sallah, ai asalin ma ai sallah ginshikin addini ce. As-salatu ne imaduddin, sallah ita ce tushen addini na Musulunci. Kuma wan aqamaha aqama dina, wanda ya tsaye da sallah ya tsayu da addininsa. Wa man khabasaha, wanda ya lalata ta, ya tozarta ta, ata'aha kenan, faqad ada addini, ya tozarta addini. Kuma ita ce farkon abin da ake hisabi ranar tashin alkiyama. Kun gane? Dan haka wasu malaman tafsiri suka ce shi ma yana kira ne zuwa ga addini. Shi ne suka ce ai wa hadithu Sauri an Zaid al-Ama an Abi Iyash Muawiyah ibn Qurra an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, radiyallahu anhu qala الثوري: لا أراه إلا وقد رفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Cewa hadisin ma mai matsayin marfu'i, ma'ana har zuwa ga manzon sallah, ga abin da manzon Allah ya faɗa. Ma ki sai wancan Allah tabbata ga shi ya ce addu'a la yuraddu bainal adani wal iqama. Duk addu'an da aka yi ta a tsakanin kiran sallah da ta da iqama karɓaɓɓiya ce. Ku ji wannan. Don haka mutane su kuma sai kaga wai sai an yi iqama ne, an gama iqama kafin a kabbara harama kuma ana addu'a. Ba shine ba gidan. In an kira sallah, ana gama kiran sallah, minti 5 da ake ba da, minti 10 ne. To duk wanda ya addu'a tsakanin kiran sallah da ta da iqama karɓaɓɓiya ce. Duk bukatunmu, musamman yanzu cikin Ramadan, mu dinga samu mu daina wasa da addu'a tsakanin kiran sallah da me da iqama. Kun gane? Maimakon sai an yi iqama za a kabbara harama mutum ya tsaya na addu'a, wannan ba shi ne lokacin da ake addu'a. Ai da an yi kabbar da an riga an gama iqama, abin da ke zuwa kawai kabbara harama ne, ba wata addu'a kuma. Kuna ganewa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'adhdhinuna atwala an-nasa a'naqan yawm al-qiyamah. Masu kiran sallah su ne suka fi kowa tsawon wuya a ranar tashin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan duniya ta kusa tashi, idan duniya ta zo zuwa ƙarshe, an gane ko, za a lizimta kiran sallah a bar shi kawai ga wanda ake ganin masu rauni ne, talakawa, ana ganin ba wani abu ne mai daraja ba. Ga shi Ibn Kasir ya kawo. Sai a bar shi ana ganin kawai talaka ya kamata ya kira sallah, alhali matsayinsa kuma gobe kiyama shine wanda zai fi kowa, suna kan waɗansu kujeru na zinari masu daraja. Ba ƙaramin matsayi ba ne. Ai shi yasa in ka je ka duba harami ka gani, ai ba wai ordinary ba ne kawai ka zo ka kira sallah. Har makaranta akwai na tacewa na kiran sallah, kuma ko ka iya kiran sallah, akwai wanda sun gaji ma kiran sallah ma a harami. Matsayi ne sosai. Za ka ga ladan ya zo ka gan shi da askarbi fiye da shi da motoci an buɗe, in ya zo zai shigo kai ka roka ka ce Sudais ne yake shigowa. Kuma wanda zai kira sallah suna da yawa. Eh, kuna ganewa? So yana da matsayi ƙwarai da gaske, kuma bai so ya ga an cire shi da kiran sallar nan. Kuma in ga shi ya zo kiran sallah, zai iya wadata shi da kuɗin shi ya kai masallacinmu da muke so mu gina a nan, zai iya gina mana goma shi, kuma ladan ne. Kun gane? Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almu'azzinuna atwalan nas a'naqa, masu kiran sallah su ne suka fi kowa tsawon wuya yawmal qiyama, a ranar tashin alkiyama.
Kai kiran sallah yana da matsayi. Yanzu an ce addu'a tsakanin kiran sallah da tada iqama karɓaɓɓiya ce. An ce masu kiran sallah darajar su a gurin Allah ba karama ba ce. Saboda haka su Malam Idris, su Malam Ladan, sai ku ƙara kalmar ɗamara fa. An gane ko? Wa man ahsanu qawlan kenan. Wa ya kai kyan zance daga mutumin da da'a ila Allah, ya kira mutane zuwa ga addinin Allah? Kiran sallah ya shigo cikin ji malamai. Kun gane? Sannan bayan kuma ya kira mutane cewa abi Allah, shi ma karan kanshi wa amila salihan, kuma ya ainihin aikata aikin ƙwarai. Ka ce a yi sadaka, kai ma ka ba da sadaka. Ka ce a yi azumi, kai ma ka yi azumi. Ka ce a yi kiyamun laili, kai ma ka yi kiyamun laili. Ka ce a yi wato karatun Qur'ani a dinga, kai ma ka dinga yi. Saboda kar ka zama atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Qur'ani ya ce kuna umarnin mutane su dinga aikin alkhairi, ku ba ku yi, kuma kuna karanta Alqur'ani, afala taqilun, ku ba ku da hankali ne? Kuna tura su zuwa ga aljanna, ku kuma ba ku yi. Ana ganewa? Da haka ya zama kana faɗi kuma kai ma kana aikata, sai a dinga tafiya tare. Kun gane? Don haka ya ce wa amila salihan, kuma ya aikata kyawawan ayyuka, shi ma kan shi mai zuwa kira. Shi yasa Balarabe ya ce kar ka zama taksul ibrata gairaha wa hiya ariya. Ka san allura? Balarabe ce allura wai ga ta tsirara. Duk kayan nan da muke sayawa ya dinga mana shi allura ce, amma allura tana da kaya? Allura ba ta da kaya, amma tana ɗinka mutane wa. Kun gane abin nufi? So kar ka zama kana kiran mutane kuma kai ka zama fitila kana haska a kai ko ba ka yi. Allah ka tsare mu da haka. Wa amila salihan, ya aikata ayyuka na gari. Wa qala, kuma magana mai daɗi ta gaba shine ya ce innani minal muslimin, ni ina daga cikin wanda suka miƙa wuya musulmai ga tsarin Allah, duk abin da Allah ya ce a yi zan yi. Shine kusan shine musulunci, ma'anar Islam kenan. Explanation na Islam shine al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirk. Shine ake nufi da Islam. Kun gane? Ba kam explanation shi musulunci ba wai asali da ke cewa Islam is peace ba, a'a. Islam yana son peace, zaman lafiya ko, amma ba shine ma'anan Islam ba. Ma'anar Islam shine istislamu lillahi bitauhid. Duk kai yanzu ka yi saranda, sai yanda Allah ya ce a yi za ka dinga yi. In an zo wurin sallah ba za ka ce kai raka a biyar za ka dinga yi ba, ba ka yi Islam ba ke. Kun gane abin nufi? In an kira sallah ba za ka ce sai ka kare wannan rubutun ba, ba ka yi Islam ba ke. Kun gane abin nufi? Inda Allah ya ce a tsaya kawai ka tsaya nan, to shine ma'ana fa Islam. Miƙa wuya ga Allah da kaɗaita Allah, komai za ka yi ka na Allah, dan Allah kake kawai, shine musulunci ba. Wal inqiyadu lahu bi ta'a, kuma ka dinga jayuwa duk inda Allah ya ce a taho, duk abin da aka ce na addini ne a je a yi da'a kawai. Wal khulusu min shirk, kuma ka daina haɗa Allah da wani, ka tsabtata kai kawai Allah shine naka, shi zai yaye ka daga kowace damuwa. Mafhum? Tayyib. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Allah ta'ala ya ce da ɗai duniya abu mai kyau bai zama da abu mummuna. In ka kyautata bai taɓa yiwuwa ya zama kamar kamunanta. Kyakkyawan aiki baya yin daidai da wa mummunan aiki. Shi yasa Allah yana son kyautatawa a cikin dukkan ku. Bari ka ji, har wurin yanka rago da kaza da aka halasta ka yanka, sai da Allah ya ce wa idza dhabhtum fa ahsinu zibhata. Idan za ku yanka ma ana so ku kyautata yanka, ku kyautata, wasa wuka, wal yahidda ahadukum shafaratahu. Masu ma ya ce ɗayan ku in zai yanka abun yanka, ko rago ko tunkiya ko kaza, ya wasa wuka ta zama da kaifi wanda da ya ɗora sai ya yanke, domin yare zabiya ta don ya hutar da abun yankansa. Ba a san irin wannan wukan nan wacce za a kama mutum za a yanka kawai ana gyagir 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 ana ta an yanka abun yana da ba a so. Manzon Allah baya son haka, babu kyautatawa cikin wannan abu. Allah ta'ala ya ce wa ahsinu inna Allah
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Ku kyautata, Allah yana son kyautatawa. Mutum ya yi maka aiki cikin Ramadana, ana zafin rana, ya wanke ma moto, ya wanke ma kaya, ya je kasuwa ya dawo, ya yi waye. Ka dinga tunawa house boy ne, amma ka dinga tunawa shi ma mai jini ne a jiki kamar yadda kake ji. Yana azumi kan da kake ji haka yake ji. Kawai bai yi zato, bai yi tsammani ba, ba cikin albashin shi ba, albashin shi a wata 8,000 ne. Don haka ranar yana dawowa, sannu da zuwa, kana haɗa masa daman abin buɗe baki mai kyau, wallahi baka sani ba, mai yiwuwa shine aljanna. Wallahi yana dawowa ka cire kuɗi 5,000 ka bashi, a wata 8,000 kake biyan shi. Yanzu kawai ka ɗauki 5,000 ka bashi, ya kalla sai da ya yi mamaki. Ka ga wannan farin ciki da ƙasashe, sai Allah ya sa ka farin ciki duniya da lahira. Kuna ganewa? Wa asinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Da kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Kyautatawa, Allah da kanshi ne ya ce in kana kyautatawa akan komai, Allah zai dinga kyautata maka. ‘Ya'yanka, matarka, abokananka, ‘yan uwanka, zama mai kyautatawa iya gwargwadon wa hali. To za ka ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai dinga kyautata maka. Kun gane? Don haka kyakkyawa, abu mai kyau, kyautatawa ba ta zama daidai da munantawa. Kun gane ko? Idfa billati hiya ahsan. In mutum ya maka mugunta, kana ganin shi ni ma mugunta ya cutar da kai, Allah ce in za ka iya daurewa, Allah ce don Allah daure, kar ka maida masa mugunta. Ba sai ka yi tsafi ko wani abu ba, ka bari ka ga abin da Allah zai yi. Kawai Allah ya ɗauke su responsibility ɗin wannan. Kun gane? Allah ta'ala ya ce idfa billati hiya ahsan. In an maka mugunta, kai kuma in za ka yi ba, ka yi kyakkyawa. Ka yi ma mutum abin da ya maka na munantawa ba, ka maida mai da mai kyau. Fa izal lazi bainaka, ba Allah nake jiya zukata ba, wanda ke kiyayya da kai, in kana kyautata masa, Allah ta'ala ce zaka ga wanda akwai adawa bainaka wa bainahu, tsakaninka da shi akwai gaba da kiyaya, bai san ka, da kyautatawa da bayarwa da kake yi, sai ya dawo ya je na son ka. Wannan manzo Salma ya ce kai bari ka ji mazaje da Salma ya ce ya kamata maza ku dinga yawan yin kyauta, gift ga matan. Yana ƙara danƙon soyayya, yana ƙara sa zaman lafiya a cikin gida. Manzo Salma ya ce jubilatul qulubi ila hubbi man ahsana ilayhi. Duk zuciya Allah ya ɗora zukata akan son wanda ke kyautata musu. Ka kula da kyau ka gani, in kana kyautata wa mutum, haka ɗan adam Allah ya halice shi. Haka zuciya tana son mai kyautatawa. Zama masu kyautatawa. Ko da mun bar duniya, za a dinga faɗin abin alkhairi a bayan wucewa. Shine ribar rayuwa. Mun gane? In ka zauna da mutane, ka tashi ka bar unguwa, a dinga magana na alkhairi a kanka, shine ci gaban rayuwa. Sai an bayi gari idan mutum na ƙiyayya da kai, kai kana sakanka masa da kyakkyawan alaye, za a dawo da makiyinka ne, amma Allah da kansa ya ce sai ya dawo ka annahu waliyyun hamim. Sai ya dawo kamar ina irin mutumin nan mai ƙauna kuna a daka na soyayya, in ganka kamar ya kama ka saboda sanka. To da yana kin ka, Allah zai canja zuciyar, saboda Allah ya ce kai wani abu na kyautatawa, sai ka ce to bari in yi. To shi kuma Allah shi ke juya zukatan bayi. Zukatan bayi, musamman ya ce suna tsakanin 'yan yatsun Allah, yana juya su lokacin da ya ga dama. To tun da ka bi Allah, Allah zai taimake ka a kan shi, sai ya dawo shi ke baka kariya a duk inda za a cutar da kai, yana ƙaunar kai, yana son ka. Allah ne ke aiki. Kuna ganewa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zukatan mutane suna tsakanin 'yan yatsun Allah, yuqallibuha haisu yasha'u mata yasha. Allah na canza mutum a lokacin da ya ga dama a ko ina kuma. Shi yasa wasu ma kullum yake addu'a yana cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ya musarrifal qulub wal absar sarrif qalbi ila ta'atika. Ya kai mai jujjuya zukata Allah, Kullum in za ka juya zuciya, Allah ka juya zuciyata akan yi maka da'a akan addininka. Kullum sai manzo Allah ya wannan addu'a, ka karkatar da zuciyata ta tafi zuwa ga da'a da son ka ya Allah. To Allah ka sa su ka su zama haka. Amma kun san me? Ga wata aya a gaba wannan bayanin da muka yi, Allah ta'ala sai ya ce abun yana da wahala. Wa ma yulqaha, ba wanda zai iya haɗuwa da irin wannan abu ya yi haƙuri ya shanye, an yi masa mugunta ya maida da alkhairi, ba kowa ki iyawa ba ji Allah. Wa ma yulqaha illa sabiruna, sai masu haƙuri. Shi shi haƙuri riba shi tana da yawa, amma kuma me yin sa wahala gare shi, haƙuri wahala gare shi, amma ba a taɓa yin haƙuri ba aka faɗi, ba taɓa, ko a duniya ko a lahira. Wa ma yulqaha illa allazina sabaru, ba waɗanda za su haɗu da wannan garaɓasa su haɗu da irin wannan abu su jure su mai da mai kyau sai waɗanda suke da haƙuri. Wa ma yulqaha, ba wanda suke haɗuwa da irin wannan su samu wannan garaɓasa illa zu hazzin azim, sai wanda Allah ya masa gyaɗar dogo, bi ma'ana ya dace, Allah ta'ala ya taimake shi ya danna zuciyarsa sai ya samu zu hazzin, ma'abucin rabo, azimin mai girma. Allah ya samu shigo ciki. Wa in ma yanzagannaka min ash-shaytan, idan ka tafi za ka yi wannan, za ka ga barazana. In mutum ya zo ya yi maka mummunan abu, akwai zafi, musamman in dangin ka ne. Gagan in ka ji zafi wani karin sai ka yunkuro kana so ka maida. To a lokacin Allah ya ce shi ɗan ya shigo cikin al'amari. In ma yanzagannaka mina shaitani nazgun, in ma shaiɗan ya zo maka da wata fisga ya ce kai da kake Abuja yana ƙauye, rama kawai, kana da ikon ma da za ka batar da shi, ba za a ƙara jin labarinsa. Karama kawai, dan me ya isa yi maka kuma yi maka. Allah ya ce to da shaiɗan ya zo yana maka wannan fisgar ko, fasta'iz billah, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka ce ya Allah, ka sani ina da ikon rama amma na hakura na ƙyale shi. Kaga wannan abu ba ƙaramin abu ba ne ba. Allah ne da kansa ya ce ba wanda suke dace daga wannan babban rabo sai masu haƙuri. Don haka da ka ga shedan ya baka ci, fasta'iz billah, ka nemi tsarin Allah ya tsare ka, ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah daga shedan jefaffe daga rahamar Allah. Innahu, lalle shi Allah a lokacin da ka faɗi haka, huwa sami'u, shi mai ji ne, al'alimu, kuma ya san halin da kake ciki, ya san an cuce ka, amma ya haƙuri zai rama maka. Kun gane? Allah ta'ala ya ƙara mana albarka. Sai Allah ta'ala ce:
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Na'am.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى. إنه على كل شيء قدير.
يقول تعالى منبئا خلقه على قدرته العظيمة وأنه الذي لا نظير له وأنه على ما يشاء قادر. Allah ta'ala yana gaya muna faɗakarwa ga halittunsa gaba ɗaya cewa su sani fa Allah ta'ala shi yake da cikakken iko akan komai kuma mai girma, yana zartar da abin da ya ga dama ne a cikin mulkinsa ba tare da ya shawara da kowa ba. Shine Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi, ay wa min alamatin lati tadullu ala kamali qudratihi subhanahu wa ta'ala al-layl wan nahar. Daga cikin alama da ke nuna akwai Allah Kuma yana da iko akan komai, akwai samuwar dare. Samar da dare yana nuna Allah yana da ikon kan komai. Kun ga dare, duk duniya ba a taɓa ba. Kai ka taɓa jin labarin wanda ya ikirarin ya ce shi ke dare ko da wasa? Ko Fir'auna da ya ce shi Allah ne, bai taɓa cewa shi yake yin dare ba. Kun san abin da ya sa? Dare yana ƙarƙashin tauhidi na rububiyya. Don haka da ka ce kai kake yi, a nan take za a ƙure ka. Za a ce to yanzu daren yamma mata kusa, mun yafe maka sauran yini, muna wajen ƙarfe 5. Don Allah yanzu nan take shi yanzu muna cikin rana ta Allah, kai zo da dare mu ga kawai dare yayi. Zai iya? Babu. To wannan yake yasawa shi tauhidin rububiyya ba a taɓa samun wani tsagera da ya ce ya yi jayayya akan tauhidin rububiyya ba ko misƙala zarra, saboda da ka ce asirinka zai tono. Shi yasa wani tsagera da aka samu a lokacin Annabi Ibrahim, ana ce masa Sarki Namaruzu, shi ya yi jayayya, ya so ya gwada rububiyya ne Allah ya masa.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي ربي الذي يحيي ويميت.
ربي الذي
قال أنا أحيي وأميت. قال فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ta'ala ya ce alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu mulka. Kai bai baka mamaki ba, dan adam wanda oxygen ma bai iya samarwa nashi sai dai ya tsunki da Allah, amma wai saboda an atahu Allahu mulka, Allah ya bashi mulki, kawai da ya sha iskar duniya sai ya ce shi fa yana rayawa yana kashe, don haka shi ma Allah ne. Annabi Ibrahim ya ce kai da kanka kake faɗin haka? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya kashe wani mutum, ya ce kai tafi kai ɗaya, ya ce na raya kuma na kashe. Sai ce gaskiya ne, kana rayawa kana kashewa. Sai ce fa inna Allah ya ati bi shamsi min al-mashriq, ni Allah na daga gabas ranarsa take fitowa, ga ta nan ma kowa ya gani, eh to kai fito da taka min al-maghribi, daga yamma. Ana faɗin haka sai ya ce ai asirinsa, Allah ya ce ai ko asirinsa yanzu zai to. Fa buhital ladzi kafa. Allah ya ce wanda ya kafirce ma Allah sai gashi tsirara gaban kowa ya ainihin tozarta, ya kunyata. Allah ya ce Allah baya shirye da azzaluman mutane, saboda ai yin haka aikin Allah ne ka ce kai kake wannan zalunci. Dama asalin zalunci shine ɗauko abu inda bai dace ba ka tsora shi, ka yi zalunci. Kun gane? Don haka kaga kenan ya nuna samar da dare aikin waye? Allah ne. Sannan wannahara, samar da yini yanzu da muke ciki aikin waye? Aikin Allah ne. A gaba cikin aya wa shamsu, samar da rana, wannan ranar da ake suke da vitamin C, vitamin Y, vitamin Y, duk yana cikin rana. Samar da ita aikin waye? Aikin Allah ne. Wallahi ɗan uwa, rana tana tsayawa duk wani technology ya tsaya. Na rantse da Allah, rana na tsayawa ba wata fitila da za ta ƙara aiki. Shi sa Allah ta'ala ya ce idza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat wa idza aljibalu suyirat wa idza al-isharu uttilat wa idza al-wuhushu hushirat wa idza al-biharu sujirat wa idza an-nufusu zuwijat wa idza al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idza as-suhufu nushirat wa idza as-sama'u kushitat wa idza al-jahimu su'irat wa idza al-jannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdarat. Allah ya ce idan rana aka matse aka janye mata haske, duniya za ta cika da duhu. Wata Allah zai tafiyar da haskensa, taurari za su yankwane su matse su faɗo cikin ƙasa kawai gaba ɗaya a nemi su a rasa. Ƙasa ta cika da duhu, ba mai gani, to ina za a ga haske? Allah ya ce wa ashraqatil ard.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء النبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to da tauraro da rana da wata su ne hasken duniya. Lokacin su yayi da suka yankwane, hasken ya tafi, duniya ta cika da duhu, ba mai gani. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Ka san labulan da yasa ba a ganin Allah haske ne. Allah haske gare shi, ƙarfin hasken. Yanzu wannan da zaka zo ka sa idan ka kai ta kallon abu sai ka samu matsala. Ƙarfin haske na Allah da yawa sai zan ba za ka iya kaga Allah saboda hasken shi. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya buƙaci ganin Allah, shi Annabi Musa ya yi magana da Allah baki da baki. Kalimullahi ne aiko wanda ya magana da Allah a nan duniya. Da ya ji ya yi magana da Allah sai ya ce, ya Allah, arini anzur ilai. Ka san akwai daɗi, kai ne cikin abokananka kuna zama, saboda ka je tare da Buhari kuka yi buɗe baki iftar, ana magana, maganan ma bata zo, ka ce ka san ji war haka muna tare da His Excellency. Ce wani ne Buhari? Ai muna tare kamar wani abun da ko ba haka ba ne? Eh, to so da haka Annabi Musa alaihi salam ya zo ya ga suna yana magana da Allah, dai ji daɗi sai ya ce, rabbi anzur arini anzur ilayka, Allah ko za a bani dama in ganka. Allah ta'ala ya ce, ya Musa, ya kai Annabi Musa, lan tarani, ko ba a gani na a duniya, a nan duniya ba a gani na, amma dan ka ƙara samun tabbaci da yaƙinin cewa ni ne ke maka magana kuma ba a gani na ɗin, ido bai iya gani na sai a lahira, walakin zur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Dutsen Tuwa Sina wanda Allah ya magana da Annabi Musa yana tsaye a gurin, ya ce kalli wani falalan dutse gashi nan gefenka, katon dutse iya ganinka, in ka ga dutsen nan ya tabbata yadda yake bai motsa ba, yau za ka ga Allah. Annabi Musa alaihi salam. Falamma ne.
فلما تجلى للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Me ya ce?
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Falamma tajalla rabbahu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'ika. Sai Allah ta'ala ce to sa ido ita kallon dutsen nan, in ka ga ya tsaya zaka ga Allah. Lokacin da hasken Allah, malaman tafsiri suka ce kaman daidai kan kumba, haske kaman kan kumba aka yi fa ya tafi zuwa ga wannan dutsen, kawai sai dutse ya tararratse ya watsa. Annabi Musa kuma ya faɗi gefe ya suma sai da ya mutu. Wa kharra Musa saika falamma afaka, lokacin da ya farfado, qala min subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, na tuba, inni tubtu ilayka. Allah gaskiya ne kai, lalle da Allah ne magana, na miƙa wuya ya Allah. Kuna gane ba? Don haka kaga kenan in an tafiyar da hasken nan na rana da na wata da na taurari, ƙasa za ta cika da duhu, ba abin da za ta hasku da shi sai hasken wa? Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, da hasken labulan Allah ƙasa za ta haskaka. Amma abun mamaki, duk ɗan aljanna tun daga filin alkiyama za a ga Allah. Allah zai ba da dama, zai janye labulansa na haske. A filin kiyama za a dinga cewa ga Allah ga can, ɗan wuta na cewa ina shi, nuna mun shi. Allah ka tsare mu. Wallahi in an ka tsaya ranar kiyama ana cewa ga shi baka gan shi ba, an samu matsala. Innakum tarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamara wa la tudamuna. Wani sama ya ce wallahi za ku ga ubangijin ku mahalicci Allah ta'ala a ranar tashin alkiyama kamar yadda kuke ganin wata ɗan dare 15 ba tare da ana turareniya ba. Dan Allah, a wurin kallon wata in kun kai kun miliyan, ka taba jin wani wurin kallon wata? Ai kun kaji mutum za a kallon wata ana cewa da Allah malam ka kare mu, wannan bai daina ka ba, ana kallon wata.
Ko mutum ya ce ka kare mai wata, ya isa ka kare? Ai aya ce wata. Allah ya aje shi duk inda kake sai kaga kamar kai kadai kake ganin shi, ko ba haka ba ne? To irin haka za a ga Allah. Allah ya samu na cikin masu ganin shi. Don haka rana, wannan kokon ranar nan da kuke gani, halitta ne na Allah, bawuwa ce ta Allah, bauta take yi. Shi yasa bata taba mistake take fitowa, tana bautan Allah ne kullum. Manzo sallama ya ce takan fito daga gabas, za ta dinga tafiya ta je ta faɗi a ƙarƙashin al'arshin Allah ta yi sujada, sai ta ƙara fitowa kuma gobe ta ƙara dawowa. Tun da aka halicci duniya haka take. Kun gane? Don haka rana tana da haske, shine annuru. Hasken rana annuri ne saboda yana da zafi a cikinsa. Shi kuma wata, alkamar, shi ma akwai abin mamaki a cikinsa. In kana so ka tsaya ka kalli wata ka gani, farko in wata zai fito, ya yake fitowa? Kamar ɗan algajiya, wani ɗan siri, wani ma ana cin mai gayace ba zai gan shi ba. Amma ka ga abin mamaki, akwai aya. Kana kallon shi ɗan ƙarami kawai sai ka ga ya fara kumbura, yana kumbura, sai ya zo har ya yi cycle. A cikin cycle ɗin ba komai a ciki. Ka dinga sa ido kaɗan kaɗan, sai cycle ɗin ya dinga cika, sai ya dumu ya ciki ya koma kamar ƙwallo. Shi ne Qurayshawa suna so su kura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yas'alunaka ne anil ahilla.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج.
Allah ta'ala ya ce yas'alunaka anil ahilla. Sun zo suna maka tambaya ta kure, ta tu'annuti, a kure shi a ga me zai ce. Kun gane? Ce to yanzu muna so mu tambaye ka, wannan watan ya akai yana fitowa jinjiri ɗan ƙarami kuma sai ya zo ya girma, daga baya a neme shi a rasa? Mu gane wannan abu. In dai kai annabin gaskiya ne, yi muna bayani. To kuma wani sun bi da ansa, sai Allah ya ce ka ce ba su ansa, yas'alunaka anil, qul, ka ce musu hiya mawaqitu linnas. An sa wata ya dinga fitowa don mu san lokaci. Inda babu watan nan na sama, da mu san Ramadana ya kama ko bai kama ba, ba za mu san lokacin aikin hajji ba. Ka saki matarka, ba za ta iya gane iddata ba. Mace mijinta ya mutu ba ta iya ganewa ta yi wata 4 da kwana 10. Kun gane? Sai Allah ya ce ai Allah ya sa shi don ku dinga sanin lokaci ya yi ko bai yi ba, sannan kuma da ku gane kirgawa, mawaqitin linnas wal hajji, a gane cewa yanzu an zo watan Zulhijja, sai a ta wurin aikin hajji. Sai suka yi shiru. Kuna ganewa? Don haka wata da kuke gani shi ma aya ce da take nunawa akwai wa Allah. Babu wanda ya taba cewa shi yake wata. To wannan ana kiransa tauhidin ne rububiyya. Kun san ma'ana abin da ake cewa tauhidin rububiyya? Shine aikin da ba wanda ya isa yi shi sai Allah, kuma ya gagari kowa. To shine rububiyya. Kun gane? Sai ku riƙe ayoyin da za ku su koyar da mu ababe da dama. Yanzu sun nuna mana tauhidin rububiyya ba. A gaba sai Allah ta'ala ya ce la tasjudu lishamsi, kar ku sujada ga rana ku ce Allah ce, ba Allah ba ce. Wala lil qamari, kar ku sujada ga wata ku ce Allah ne, ba Allah ba ne. Kun gane? Domin abin da yasa Allah ya faɗi haka, ai Alqur'ani ya sauka manzo sallama a lokacin an taɓa yin waɗansu mutane a ƙasar Yemen. Kun san Yemen ko? An yi wata daula a wannan lokaci ta kafirci. Kun gane? Ta Saba. Laqad kana li saba'in ne fi maskanihim aya, jannatani an yamini wa shimal. Wato an yi waɗansu mutane ne na Saba a wani ƙasa, ƙasar Yemen, da aka yi wancan lokacin Sulaiman, Annabi Sulaiman alaihi salam. Wani gari ne wanda suna da daula da mulki da komai, amma kun san me wayan shugabansu? Shugabansu mace ce, Bilqis, sarauniya Bilqis. Tana da rundunar sojoji masu ƙarfi, duk inda suka kai farmaki sai sun ci nasara a yaki. Kun gane? Don haka Annabi Suleiman a matsayin shi na annabi, Allah ya bashi mulkin duniya, da tsuntsaye da mala'iku da tsuntsaye da mutane da aljanu da kowa na ƙarƙashinsa. Da haka in safiya ta yi, an zo an gama gaida Annabi Suleiman, kowa zai tafi wurin nemansa, amma akwai time da ake dawo, doka ne, ba wanda zai tsallake. Kun gane? A wannan lokaci alhuda huda cikin tsuntsaye da aka tafi zuwa yawo, sai aka dawo, time yayi, sai shi bai dawo ba.
Annabi Sulaiman ya ce maliya la aral huda huda am kana ne min al-ga'ibi. Ya duba gaba ɗaya ga duk cikin dabbobi da jama'a da aljanu, shi bai ga alhuda huda ba. Me ya faru ne? Shin ko ya kwafi ya ɓata ne, ko wani abu ya faru da shi? To abin da zan sanar kowa ya sani shine, in dai ko dai ya zo min da ainihin wani bayani na hujja da zai ba da uzuri a karɓa, aula azba hannu, ko kuma sai na yanka shi a sharo mu. Kun gane? Dan haka wa makasa gaira ba'idi, fa makasa gaira ba'idi. Ya dan zauna dan tsawon lokaci bayan yin speech ɗinsa, kawai sai ga alhuda huda yana dawo. Da ya zo sai ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa saddahum an sabili wa hum la yahtadun. Allah subhanahu wataala ya ce sai alhuda ya ce a'a, me yasa na ga ban ganka ba? Sai ce ina da dalili. Da na je wurin yaro na, na zo maka bi na ba'in ne azim, na zo maka da wani babban labari. Annabi Sulaiman ya ce ba mu shi muji. Ya ce wata ƙasa na je na same su, mutane ne Allah ya ba su ainihin mulki, ga kayan alatu, zinari ko ina, lu'ulu'i, suna da arziki, amma mace ce ainihin shugabansu, Sarauniya Bilkis. Daga cikin abin da na gani, ya ce na ganta da wani irin gado ya fi naka ba, gadon mulki na zinari ne. Yake gaya wa Annabi Sulaiman. Ce kuma ban abin da ya bani mamaki ya tada mun hankali, na same su da ita da sojojinta gaba ɗaya ana yi mata ɗa'a, amma kuma abin mamaki rana suke bauta. Shi ne mahallin shayin da ya sa na kawo muku. Kun gane? Yasjuduna lishams, suna bautar rana ne, min dunillahi, kuma bayan Allah. In rana ta tafi zuwa faɗuwa ta yi jannan, a lokacin suke bautar ta. Shi yasa aka hana nafila a wannan lokaci, ko lokacin da take ɗagowa ƙaton kasko ja, a lokacin an hana yin sallah. Kun gane? Shi yasa shiru ake son in ta ɗan yi tas tana fitowa, a'a, sai ta ɗan daga da minti 5 ko 10 sai a yi shiru. Kun gane kuwa? Shi yasa muke gani tana dan wannan lokaci na bautan shaidanu ne na aljannu da kuma masu bautar rana. Ya ce na sami ta suna bautar rana. Kuma sai annabin Allah Sulaiman ya ce haka aka yi? Ce eh. Ya ce to ka koma ka gaya mata cewa rana da suke bauta ba Allah ba ce, wata ba Allah ba ne, su dawo su bauta ma Allah, shi ne abin tsira. Muna kiransu su taho, idan ba su taho ba kuma ga munan zuwa, za mu zo mu riske su. Aka ba shi wasiƙa ya koma. Innahu min Sulaimana.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Gaba fa.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Headline na leta ɗin Annabi Sulaiman zuwa ga Sarauniya Bilkisu mai gadon zinari. Eh? Cewa yayi innahu min Sulaiman, wannan wasiƙa daga wurin wani bawan Allah ne, annabin Allah da ake ce masa Sulaiman. Ba arama Sulaiman ba. Kun gane? Shi ma sunan aka bashi. Ba ga shi yasa ake kawo Qur'ani ba. Innahu min Sulaiman, daga wurin Annabi Sulaiman. Sannan wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ana fara buɗe wannan leta da sunan Allah shi kaɗai wanda ake bauta ba rana ba. Kaga a cikin letan ma saƙon tauhidi ake isarwa. Allah ta'alu alayya, idan wannan wasiƙa ta wata same ku da ke da ainihin fadawanki, ku zo da gaggawa, kar ku girman kai, ku miƙa wuya, wa atuni muslimina, ku miƙa wuya ku musulunta kawai, ku bi Allah, abin da kuke bauta ba Allah ba ne. A nuna wuna ya ji ya wurga masa Sarauniya Bilkisu ta ɗauki wasiƙa, da ta duba mai ta ce?
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Ta ce ya ku mutane na, yau na ga abin mamaki. A daidai setin gadonta inda take zaune ta ce fa an wurgo mini wani abin mamaki, wani takarda, ga abin da saƙon yake ɗauke.
Amma ma kunti qati'atan amran hatta ne tashhadun ko ba zan yanke hukunci kai tsaye ba, saboda haka sai an hau can ba sai an shiga majalisa. Yau akwai babban motion, don haka za a tattauna, kai ne kake gani, ya za a yi? To cikin shawarwari ta ce ba za ta yanke shawara ba sai sun ba da shawara. Wani shawara suka ba da?
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Suka ce, ranke da His Excellency, ai mu babu da wata shawara da ta wuce taki. Fanzuri ma za ta duk abin da kika yanke ko in kin ce a je a ɗauko wanda ya turo wasiƙan nan yanzu, a je a ɗauko shi. Kun san ko suna da ƙarfi ko sun tanadin makami, kuma kan nan sojoji ne masu ji a jiki. Da haka ki duba ki gani me kike gani. Kun gane? Amma ita da ta yi nazari sai ta ce ne?
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Sai ta ce, kun ga ba zan yanke al'amari kai tsaye ba, amma in dai shi wanda ya turo mana wasiƙan nan ya ce shi annabi ne daga wurin Allah, mu daina bautan wani abu, akwai wani abu da ake kira Allah, mu bi shi. To ɗabi'an annabawan Allah su ba sa son abun duniya, kuma ba za su kira mutane ba don su a ba su abun duniya ne, kuma su ƙwace mutane mulkin su ba ne. Amma in sarki ne wanda ana yaƙi na jahiliya, innal muluka iza dakalu qaryatan afsaduha. A ɗabi'a na ainihin sarakunan gargajiya, in an kai yaƙi suka shigo gari, suna lalata garin, suna mai da masu faɗa da ji a cikin garin su koma ainihin kaskantattu. Wa kazalika yaf'alu, irin haka suke aikatawa. Don haka a lokacin da suke wannan tattaunawa, tuni alhuda huda ya koma ya isa wa Annabi Sulaiman da saƙon abin da suke faɗa. An gane? Da ta gama shawara, saboda haka ta ce a je su tafi, ta je ta duba, za su je su duba su gani, in shi annabin Allah ne falillahi hamdu, in ba haka ba ne za su darkake shi. Kun san abin da ya faru? Kafin sarauniya Bilkisu ta taso da tawagarta da sojojinsa su iso, Allah ta'ala ya ba Annabi Sulaiman labari, kuma gadanta katon gado ne. Suna gab da za su shigo gari, Annabi Sulaiman ya ce cikin rundunarsa gaba ɗaya, wa zai iya zo min da gadon sarauniya Bilkisu a yanzu cikin 'yan mintuna a kawo shi yanzu? Kuma ga su gab suna shigowa. Qala ifritu.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Har mu ƙara ɗauko ayan nan. Qala ifritu min aljinni ana atika bihi.
عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Yawwa, ifritu min aljinni, ifritu wani aljani ne. Kai kana jin shi ka san ba sauƙi. Ifritu, qala ifritu min aljinni, wani ƙwararren aljani cikin aljanu ana ce masa ifritu, ya ce ni zan zo maka da gadanta kamar fa ana gab da shigowa yanzu FCDA, a ce ka zo da gado nan da nan, kuma tafiyan ka ɗauka daga nan zuwa Katsina ana buƙatar cikin ainihin 10 minutes ka shigo da shi yanzu. Aljani ya ce shi zai kawo ma Annabi Sulaiman wannan gadon qabla an taquma min maqamika. Malamai suka ce qabla an taquma min maqamika ɗin nan kaman ka miƙe ne ka zauna.
Sai suka ce a'a, asali yana fitowa fada a majalisa ya dan zauna kamar daga ƙarfe 8 zuwa 12 saura an tashi. Ce to shi zai iya daga fitowar shi fada kafin ya shiga gida zai ga gado ya zo da shi. Nabi Suleiman ya ce wannan ai kayi latti, za su iya zuwa su zo ba kawo gadon ba. Kuma shi Annabi Suleiman yana so ya aje masa rauniya Bilkisu hujjan da za ta gane cewa fa rana ba Allah ba ne, shi din bawan Allah ne, Annabi Suleiman Allah ne ya zo daga danna dan ta yi saranda da jama'anta. Wa qala allazi
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Ɗaya nan gurin, sai wanda Allah ya bashi ilimi na sanin littafi. Waɗansu malamai sun ce ɗan adam ne, Allah ya wurga masa asma'ul husna, ismul a'azam, ya karanta sunayen Allah manya, ya tawassuli da Allah, kawai sai gadon ya zo. Wasu suka ce mala'ika ne. Tafsiri mafi rinjaye shine mutum ne Allah ya sanar da shi ilimi na ainihin kama sunayen Allah manya. Allah ka isa kai kake ce ma abu kun fayakun, kawai yana fada sai ce ni zan zo maka da shi kafin girarka ta sama ta haɗu da ta ƙasa. Kenan kafin ya ne ya kifta, kusan kifci sekon ɗaya ya yi wa ka kifta haka har gaban ya zo. Wanne ya fi sauri to da na aljani? Kenan mutum ya fi aljani daraja ne, ko ba haka ba ne? Kenan mutum gaskanci ne ka koma kana neman wani abu wurin aljani. Don haka kabla an yartar da ilaika tarfu, kafin ka kifta kawai gaban ya zo. Kuma ko da ya kifta kawai, falamma ne ra'a.
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر.
Annabi Sulaiman ko da ya kifta kawai ga gadon an kawo. Sai Annabi Sulaiman, annabin Allah, nan take sai ƙara gaskata Allah, sai ce kaga wannan abin da ya faru yanzu, Allah yana so ya gwada ni, ya jarabce ni ne, ya gani zan gode masa a wannan ni'ima da ya mun ko zan kafirci. Mu ma ya kamata mu gane duk lokacin da muka ga mun tasa wani abu kawai muka ci nasara, muka samu ɗaukaka ko wani abin riba, kar mu fara koma a tunanin ƙwarewarmu, mu fara first godiya ga Allah, shi ne ba mu nasara, ba iyawanmu ba. Duk lokacin da muke sakin Allah muna komawa ga dabarunmu, to za mu dinga faɗuwa. Kun gane? Sai ce wannan Allah ya ne dan ya jarabce ni, ya duba ya gani ni mai godiya ne ko mai kafirce mu Allah ne. To kuma Annabi Sulaiman mai godiya ne. To ga su sarauniya Bilkisu suna gab da za su shigo kuma. Kuna ganewa? Kuma can ita suna da lu'ulu'i da gulagulai da ko'ina suna da shi. Ta ma turo ma Annabi Suleiman kyauta a ciki da gulagulai da komai, wai a kawo a gani in sarkin duniya ne mai kwaɗayi zai karɓi kyauta. Ana kawo, Annabi Suleiman ya dunkule kyautar da komai ya maida masu, ya maida mata, ya ce a maida mata, baya karɓar wannan. Kun gane? Yanzu ga sarauniya Bilkis tana gab da shigowa, kuma ga gadonta ya iso ruwa. Ai ko kai ne sai ka ce ka wannan al'amari tabbas gaskiya ne. Kun gane? Sai Annabi Sulaiman ya ce baya so ta gane gadon kai tsaye, dan duk duniya ba mai irin gadon sai ita. Sai ce me?
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو.
Me faru?
وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Allah ta'ala ya ce, sai Annabi Sulaiman ya ce muna so mu ƙara tabbatar mata kasantuwar Allah. Nakiru laha arshaha ko nanzur atatadi am takunu min allazina la yahtadu. Ce mu ina son yanzu gadan nan nata, wala Allah gadan da kore ne ko fari ne, ina son nan take a canza masa fenti nan da nan.
Tana gab da shigowa, gadon a canza mai fenti, in baki ne koma baki, in ja ne a canza mai fasali, ga mata koma baya. Kuna ganewa? To akwai aljannu da ake tare da su, nan take za su yi nutso cikin ƙasa su ɗebo asalin ɗanyen gwal. Duk abin da ya ce a yanzu za a yi shi. Nan take aka canza ma gadon samfu. Sau daga Sarauniya Bilkisu, lokacin da ta fara shigowa gari, ta fara shigo fada Annabi Sulaiman, sai aka so ana so a nuna mata cewa musulunci ya fi komai civilization, wayewa. Can suna ganin sun ci gaba, 'yan bayan birni ne. Farkon shigo falo fada Annabi Sulaiman, kun san abin da aka yi mata? Me Allah ta'ala ya ce? Mun sanya mata ne menene? Lujatan min kawarira. Lokacin da ta zo dab da za ta shigo cikin fada, Allah ya shimfiɗa glass, amma irin siranta ƙasa ruwa ne. Annabi Suleiman ya sa aka yi. To nan take aljannu akwai su, suka yi haka, ga ruwa har an gyara an fitar da wuri. In ka zo ba yanda za ka yi ka ce wai akwai glass, kuma akwai glass ne. Saboda haka in dai za ka ɗora, za ka ɗauka ruwa ne za ka fada a ciki. Don haka Sarauniya Bilkisu tana shigowa fada, nan gwalagwalai ne, abin nan na da ake symbol na titi, ɗan kwalliyar da ake da waye na ran tafa da waye duka, ko da suka zo a jamu sun sa asalin gwal. Ta kuma wata ɗan sako ya gwal ta ce a kawo, ga gwal nan a fili ko ina, ko ba haka ba? To haka tana shigowa kawai da ita da rubutan da kalle-kalle ma suke yi suna kauyanci, ko ba haka ba? Da ta shigo yanzu tana so a ce bismillah ku ce ta shigo. Tana ƙoƙarin shiga fada, a'a, ta tafi za ta shiga, za ta sa kafarta, tana jin tsoro kar ta fada cikin ruwa. Ta zama koya ko ta zama ba? An gane? Allah ta'ala ya ce wa kashe fata an sa kaiha, kawai sai ta yaye zaninta, ta ja ƙaurinta don ta tsallake ruwa kar ta fada ciki. Sai lokacin da za ta a ki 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 saki saki zaninki, innahu sarhun mumarradun min qawarir, ai glass ne kawai, ki taka ki gani. Bari dai ta tana taka, eh, kawai sai ta ji ta tsaya, ashe glass ne, ruwa yana kasa yana ba yana wucewa. Da Allah, su waye asalin wanda suka waye tun can farko? Su suke technology tun asali? Su ne duk yana da mu ne dai muka mai da kanmu baya kawai, muka lalace kawai, sai abin ya koma muka zama mu gida zawa, ko ba haka ba? Kuna ganewa kuwa? Dan haka lokacin da ta shigo, tana shigowa sai shi annabin Allah Sulaimanu ya ce mata, tana kallon gado, ta kalle shi, sai ya ce ila a haka za arshuki. Tana shigowa ta yi ta kallon gado, sai ce alama ya kama da irin naki. Sai ta yi shiru, ta ce to, ya ce ka annahu ta kalla kuma nata ai ba irin wannan fentin ba ne, kuma gaba nan baya yake. Amma kun san tun da dai abinka in ka san shi dai ka san shi, amma an canza shi. Sai ta ce kaman dai shi, amma ba shi ba ne ke ka annahu kaman dai shi. Kun san abin da yasa aka wuce ta? Allah ta'ala ya ce wa utina ilma min qabliha. Kafin ta waye ta san technology, Allah ya ce, Annabi Sulaiman ya ce an ba mu ilimi kafin ta. Kuma abin da yasa wa kunna ne musulmi da mu musulmi ne, so musulmi ya fi kowa wayo da hankali da dacewa. Bai kamata a sami mu muna zama gida za kuma baya ba. Kun gane? To duk wannan al'amari da nake gaya muku, duk waye wannan tasu, ga inda suka faɗi wasu. Kun san abin da suke yi? Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi, rana suke bauta. Shine a nan gurin ta karɓi kalmar shahada, ta shiga musulunci, ta ce ta tabbatar da cewa wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Ta ce kai, ni ma na mika wuya na bi Allah, lalle rana ba Allah bace. Shine a ayan mu Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar, kar ku sake ku dinga bauta kuna sujada ga rana, kar ku sujada ga wata. Wasjudu lillahi, ku yi sujada ga Allah, allazi khalaqahunna, wanda ya halicci rana da watan. Amma in kuntum iyyahu ta'buduna, in dai kun kasance da gaske shi kuke bauta. Malamai suka ce daidai wannan gurin ana faɗuwa ana sujudu tilawa in kana karanta Alqur'ani ko ana sallah ko tarawih ko da ashamci ko tahajjudi.
Ko sallar farilla, ko kana zaune kana karatun Qur'ani, in ka kawo daidai wannan gurin, ana buƙatar ka faɗi kasa kai sujada ga Allah. Ana kiransa da sujudu tilawa. Amma ana addu'a a wurin wannan sujada, amma ba subhana rabbiyal a'la ake faɗa. Ana cewa sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ko kuma mutum ya ce Allahumma aktub li biha indaka ajran waj'alha li indaka zukhran wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawud. Ɗayan biyu su duka ruwaya ne guda biyu, wanda ka fi ƙwarewa da iyawa. Addu'an tana cikin Hisnul Muslim, akwai translation na Turanci, za ka iya tafiya ka haddace. Duk lokacin da kaga an faɗi kasa zuwa sujada, to ɗaya daga cikin addu'o'in nan ake karantawa. Kun gani? Eh, a ba a faɗin rabbana atina. Kar ka ce rabbana atina. Dokar subhana rabbiyal a'la ba za ka ce balantana rabbana wa. Abin da yake da rai a duniya sai ya mutu. Ka san wannan duniya tana da expiring date ai. Eh, idan mutum ya je ya fito da wani abu na product nasa, in yana so ya samu karbuwa ga masu NAFDAC, na farko za ka registration na NAFDAC, kuma ana buƙatar ka sa expiring date. Eh, to in ka sa wannan expiring date ɗin nan, ko da abun gashi yana da kyau, yana da komai, sai gashi expiring date din shi yayi ya wuce, za a karɓa maka? Ba za a karɓa ba. To duniya tana da expiring date. Idan date din ya zo, ga mutane a ciki da dabbobi da aljannu suna rayuwa, amma a ranar za a kashe su. Kowa zai mutu a ranar. Kuna ganewa kuwa? Abin da zai faru shine Allah zai sa a yi wata irin kururuwa, a yi hura. Ana kiran wani mala'ika wanda yake riƙe da ƙaho, Israfil. Allah zai ce masa yi hura, lokaci yayi. Da haka mutane, wani ya ɗauki kayansa ya tafi kasuwa, wani ana gidan kulob ana rawa, wani ya sa mota ya kai ta 200, wani yana bacci. A wannan lokacin ba mai imani ko miskala zarra. Duniya ba za ta tashi ba sai kan mutane watsatsu, ba mai imani ko ɗaya. Tun masu imani sun mutu. Kawai sai a hure. Yana ina mutu ne, sai a ce kai baka san an hure ba, ai an tashi kiyama ba. Kuna gani ba? Dan haka kowa sai ya mutu gaba ɗaya, duka duniya ba mai rai. Idan aka mutu nan, kun san abin da zai faru? Wasu da suna cikin kabari, yanzu kowa ya mutu kuma ba wanda zai ma kabari, nan za ka rube kawai, kowa zai mutu. Kawai sai an yi shekara 40 ba wanda zai mutu. Eh, kuma farko sai an shekara 40. Bayan shekara 40 sai Allah ya haɗa hadari, sai a yi wani irin ruwa mai kauri kamar ruwan kawo. Ruwan nan yana zubowa ya daki ƙasa, kawai sai ƙasa ta kumbura, sai ta fashe, sai naman mutane ya dinga tsirowa. Dama in ɗan adam ya mutu, komai a jikinsa zai lalace banda spinal cord nashi, wannan ƙashin na gadon baya. Komai zai lalace, shi ne zai rage yana nan. Hikimar da Allah ya shi ne daga gare shi za a ƙara ana wannan ruwan, sai naman jiki da kasusuwan da suka rube suka lalace sai su dawo su tsiro a cikin shi. Kawai sai kaga ɗan adam ya dawo yadda yake, sai Allah ya ƙara yin hura, sai a miƙe. Allah ta'ala ce za ga mutane sun fito, ya khrujuna min al-ajdas, suna fitowa daga cikin kaburbura, har mutane suna karkaɗe kura daga kunnensu. Lokaci yayi. Irin haka ne yadda kaga an raya ƙasa, haka Allah zai dawo da mutane. Eh, innahu, lalle shi Allah, ala kulli shay'in, akan dukkan komai, qadirun, mai iko. Tunda Allah ya rufe wannan kalma da cewa yana da iko akan dukkan komai, to dan uwa, in ka ga baka samu abu ba, matsala daga gare ka. Ba abin da yake gagara Allah. Idan kana neman haihuwa baka samu ba, to in ka bi hanya mai kyau, ka lizimci istighfari da qiyamul layl da rashin kallon haramu da rashin cin haramu da taimako da sallar dare, kana bin Allah, yanzu Allah zai baka duk abin da ka nema a duniya ko lahira. Ba wanda ya gagari Allah ya baka, sai dai matsala gare mu. Shi Allah ya ce ala kulli shay'in ne qadir, ne iko ne. Don haka in kuka ga duk wata addu'a da kaji an ce akwai ta a Qur'ani, tana yi, tana yi da gaske ne ba. Duk wata addu'a da aka kawo a cikin hadisi, da gaske tana yi, tana yi ba.
In ka ga bata yi ba a gare ka, kai ne kake da matsala baya daga wurin bilibin ne naka, yaƙini ne baka da shi ta gamsuwa da ainihin Allah. Aisha take cewa akwai wata addu'a ainihin manzon Salma ya koya musu. Addu'an tana da cikin wannan littafin Hisnul Muslim. Hisnul Muslim ɗin nan da ya kamata ku je ku siye shi, ku ƙara binciken shi, ku karance shi. Akwai ababe mai girma, wai akwai shi ma a cikin wayoyi. Kun gane? Ta ce wannan addu'a duk inda manzon Salma ya koya musu ita, in dai ka karanta ta so bakwai, duk inda yake maka ciwo a jikinka, ka riƙe wurin, ka ce bismillah, bismillah, ka yi basmala so uku, ka karanta addu'a so bakwai, to kana gamawa za ka nemi ciwon sama da ƙasa ka rasa. Ta ce kuma su a lokacin manzon Allah sallama da sun yi suna samun waraka, amma mu yanzu ba so bakwai ba, saboda mun kana da shakka tantama sai karanta su 100 ka rasa inda abu. So da mun kana yi kuma dan kana ganin ka anya dai, to dai an ce yana yi, bari dai mu yi gani. Ta shi kuma shakka ba a san shakka cikin al'amari, ana san in za ka yi abu ka cire kwankwanto. Mun gane? Aran masu Allah ta'ala ce. Ana ma shi ya ma riƙe brad. To abin da makaranta daidai Allah ba mu lada. Na kuskure kuma da gare ni ne saboda ƙarancin ilimi da tuba-tubai na harshe. Allah da masu sun barranta, Allah ka gafarta mana kurakuranmu. To yan uwa, abin da makaranta daidai Allah ya ba mu lada. Akwai masu bukatu daga cikin mu,